من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة، ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 20 ga watan 11, wato watan Dhilqa'da. Malaman lokacin ka ce ba a cewa Dhulqa'da, ko ba haka ba? Kafin kin nan fatha ake yi mata. Hijira ta manzon tsira, manzon rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan 5 miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2025. Za mu fara tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda ina ganin wannan shine karo na farko za a fara yin tafsiri a bayan sallah ƙarama, ko ba haka ba? Ba a taɓa yin tafsiri bayan sallah ƙarama ba, hutu ake shiga. To amma saboda damana, yanayin damana wani lokaci yana tsawo, ba a saurin fara tafsiri bayan sallah babba, muka ga a samu ɗan wani abu, ko da ɗan kaɗan aka zakaɗa, aka ɗan gurgusa, shine zakaɗawa. To kaga hakan yafi, ko ba haka ba? To don haka dai insha Allahu ta'ala za mu fara karatu da izinin Allah. A cikin watan Ramadan mun fara bayani a aya ta 27 zuwa aya ta 28 a shafi na 212, sai lokaci ya muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar bi iznillah. Amma kafin mu tashi a wannan ayar, alaranmu zai koma muna farkon izu ko izihi a cikin suratu Yunus, in ban faɗa ba. Kina Alaramma zai koma farkon izihi ko hizihi ko izu, sai ya ɗauko karatu, sai mu fara bayani a ƙarƙashin wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ya ce wa yau ma nahshuruhum jami'an, duk da yake zaka koma can lilladina ahsanul husna wa ziyada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة، ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Sai ayar wa yawma nahshuruhum.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Na'am. To, Alaramma ya yi tariyar baya ya karanto muna ayoyin Alkur'ani mai girma, to ni ma zan yi tariyar baya. Ko ba haka ba? Wato, kun san muna gabatar da matsaloli da suka shafi zakka, matsaloli na zamani, ko ba haka ba? Wanda mun yi nisa cikinsu, tana yiwa zuwa bayan sallan Allah ya kaddara za mu kai ƙarshensu, sannan insha Allah ta'ala karatu ya koma yadda yake. To amma amin, Allahumma amin. Amma a yau ba da wannan mas'ala za mu buɗe ba, mas'ala biyu za mu yi. Mas'ala ta farko za mu yi tariyar baya kan sallar Idi. An gane ko? Tun da nan ana yin sallar Idi, ya kamata mu ɗan yi bayani a taƙaice kanta. Na biyu sai mu ɗauki ko da wani kaso na mas'aloli ko mas'ala game da abin da ya shafi mas'aloli na zakka, sannan sai mu dawo cikin tafsiri da izinin Allah. Ita sallar Idi, kamar da muka sani, sallah ce wadda take sunna ce mu'akkada kamar yadda malamai suka yi bayani. Amma an yi saɓani wajen adadin kabbarorin da ake yi a cikinta. An gane ko? Malamai sun yi maganganu kan adadin kabbarorinta har magana ɗai ɗai ɗai, magana guda 10 aka yi a cikin littafin Al-Mawsu'a Al-Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya. In ka duba za ka ga bayanai waɗanda malamai suka kawo. Kuma ka diba cikin Nailul Autar na Imamu Shaukani. Balma Badruddin Al-Aini, wanda ya yi sharhi na Sahihul Bukhari, ya kawo magana 19 kan kabbarorin sallolin Idi. Ko ba haka ba? To amma bari mu ɗan ce wani abu. Magana ta farko magana ce ta Malikiya da Hanabila, waɗanda ke bin mazhaba ta Ahmad bin Hanbal. Sun ka ce ana yin sittu takbiratin fil ula. Za a yi kabbara shidda a raka'a ta farko, wa khamsun fi thaniya, za a yi biyar a raka'a ta biyu. Kenan su a wajensu kabbara harama tana ciki. Mun gane ko? Sai a yi kabbara nawa? Sai a yi biyar, sai su zan shidda. In an taso ta tasowa tana ciki, sai a yi nawa? Sai a yi huɗu. Sannan su kuma malaman Hanafiya suka tafi cewa kabbara shidda ne za a yi. Raka'a ta farko za a yi kabbara uku, raka'a ta biyu za a yi kabbara uku. Ban sani ko mun fahimta ba. Yawwa, su kuma Shafi'iyya sun ka tafi cewa kabbarorin da za a yi guda bakwai ne. Ma'ana, in an kai kabbara, kenan sai an yi kabbara nawa? Sai an yi kabbara shidda, sun zan nawa? Bakwai kenan. A raka'a ta biyu za a yi kabbara biyar, an gane ko? Banda ta tasowa, kenan sun zan shidda. Hujjar su hadisi na Aisha daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yukabbiru fil fitri wal adha fil ula bi sab'i takbiratin. Yana yin kabbara bakwai, wa fi thaniyati khamsan, ta biyu kuma yana yin biyar. Sai sun ka ce to bakwai ɗin nan za a sa kabbara harama cikin su. Ina fata ana fahimta ta. An gane ko? Ko kuma a hidda kabbara harama a yi bakwai, sannan kuma in an taso a fidda raka'ar da za a yi, sannan a yi raka'a biyar, a yi kabbara biyar. Ban sani ko mun fahimta ba.
Yawwa, to abin da yasa wani zai yi mamaki ya ce me yasa aka samu saɓani. Kun ga wannan hadisi ne tabbatacce, an gane ko, Abu Dawud ya ruwaito shi, kuma daga cikin malaman da sun ka inganta wannan hadisi akwai al-Allama muhaddith al-asr Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. To abin da malamai suke cewa, saboda akwai riwayoyi daga sahabbai da suka zo da kabbarori daban-daban. Kaga in ka ɗauki dai wannan hadisi, hadisi ne ƙarara. To amma riwayoyin da sun ka saba da suka zo daga cikin sahabbai, shi yasa Imamu Ahmad ya tafi cewa dukkan riwayar da ta zo daga wani sahabi akan adadin kabbarori, to ana aiki da ita in dai riwayar ta inganta ta sahabin. Ma'ana in dai asarkin ya inganta, saboda ibada ce, ita ko ibada ra'ayi baya shiga cikinta. Ba sani ko mun fahimta ba. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya ce shi ra'ayin da ya tafi da shi ayi raka'a bakwai a raka'a ta farko, kabbara bakwai a raka'a ta farko, kabbara biyar a raka'a ta biyu. Wannan shine ra'ayin da ya rinjayas. Wallahu ta'ala a'lam. Abu na ƙarshe game da sallar idi shine cewa shin khutba nawa ake yi mata? Khutba guda za a yi ko khutba biyu za a yi? Jamhurin malamai in muka duba suna ganin khutba nawa za a yi? Biyu. Dalilin su saboda hadisan da sun ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin khutba mutlaqa ne, ba su ce ɗai ko biyu ba, sai suka ce to a doke su matsayin biyu. Na biyu sai suka yi kiyasin ta game da juma'a. Ina fata an fahimce ni. Hadisin da ya nuna ana yin khutba biyu hadisi ne na Jabir ibn Abdullah, yana cikin Sunan Ibn Majah, wanda ya nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi khutba, fa khataba qa'iman thumma qa'ada qa'datan thumma qama. Amma malaman hadisi sun ce wannan hadisi yana da rauni. Ina fata an fahimce ni. To don haka malamai suka da'afa wato wannan. Sannan kuma sun ƙara da abin da aka ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud, an gane ko, ya nuna cewa as-sunna an yukhtaba fi al-eidaini khutbataini yufsalu bainahuma bi julusin. Kaga wannan asar ne na Ibn Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, amma bai inganta ba. Kenan dai duk inda ta kai ta kawo, ko ai amfani da al-itlaq da ya zo ciki, tunda ba a ce guda za a yi ko biyu ba, suka ce a yi biyu, ko kuma a yi ƙiyasin idi akan juma'a. Wannan shine abin da ya zo. Amma malamai suke cewa athar na Ubaidillah bin Abdullah bin Utba, shi kuma tabi'i ne ba sahabi ba ne, da haka kenan bai zamantowa wato hujja kai tsaye. Ina fata an fahimce ni. To shi yasa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen da ya zo yana cikin Sharh Al-Mumti' ya ce inda ya ce limami zai yi khutba khutbataini, an gane ko, ya ce ya tahi akan yadda fuqaha suka tahi. Amma abin da suka kawo hadisi ne wanda Ibn Majah ya kawo, hadisi ne wanda yake na da rauni. Abinda ya zo cikin sahihaini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi khutba, khutba idi, ba a ce biyu ba, an gane ko. To nan ne sabanin ya samu asali, an gane ko, al-itlaq kenan. Yace sai dai inji Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, ya ce yana yiwuwa waɗanda sun ce ana yin khutba biyu a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in ya kare khutba ta idi yana kuma wajen mata ya musu khutba. To wannan ya fassara shi da khutba biyu. Yace sai dai wannan ba'id ne jiddan. Mi aka kasancewa sa ba'id? Saboda idan ya yi ma mata wato khutba, saboda sauti tana yawa baya kai gare su, shi yasa yake keɓance lokaci ya je yi musu wa'azi. Yace to don haka wannan ba a ɗauka shi. Ina fata an fahimce ni. To don haka dai akwai wannan. Sannan sauraren khutba shin wajibi ne ko ba wajibi ba ne? An tambayi allajinar da'ima ta ƙasar Saudiya, shin dole ne sai mutum akwai zama liman zai zauna, sannan kuma dole ne sai mutum ya saurari khutba? Suka ba da fatawar cewa ita dai sallar idi wato sallah ce cikin sunna wadda ake sunna mai ƙarfi a wajen waɗansu, tunda waɗansu suna iya ɗaukar ta a matsayin wajibi in ka ɗibi irin su zahiriya, an gane ko. To sannan suke cewa shi sauraren khutba da khutbar idi ya tabbata kamar an ruwaito a cikin Sunan Nisa'i da Ibnu Majah da Abu Dawud daga Ata daga Abdullahi ibn Sa'ib yake cewa shahidtu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam al-idaini, na halarci sallolin idi guda biyu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma qada as-sala, kenan lokacin da ya kare sallah ya ce inna nakhtub, mu muna yin khutba. Faman sha faman ahabba an yajlisa lil khutbati falyajlis, wanda ya so ya zauna ya saurara ya saurara, wa man ahabba an yadhhab falyadhhab. Sun ka ce kuma hadisi ya ce wanda ya so ya tafi sai ya tafi. Kina kaga wannan ya nuna cewa mi, ya nuna cewa ba a matsayin sauraron khutba ba wajibi ba ne. Amma wanda bai tsaya sauraron khutba ba zai makan shi mi hasara mai yawa, saboda akwai wa'azi ciki, akwai tunatarwa, akwai abubuwa na hukumce hukumce wanda baka sani ba. Za ku ga malamai ma wani lokaci suna yin khutba ne akan ita kanta karan sallar idi, duk da yake ba wajibi ba ne sai da ita da hukumce hukumcenta. A'a, za a kalli ita khutba wata mas'ala da take da muhimmanci ga musulmi sai a yi bayani kanta. Ba sani ko mun fahimta ba, an gane ko? To wannan shi dai ne abin da takaitaccen bayani, saboda wata rana mas'aloli na ilimi suna buƙatar a yi bincike, a tattaro maganganu ga nasoshi a yi bayani. Kada ka ji wani abu sabo baka san shi ba ka ce babu shi. Wannan yana daga cikin kurakuran da ɗaliban ilimi muke yi, ya kamata mu gyara. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. To saboda lokaci ya tafi ba za mu iya kawo bayani ba game da abin da ya shafi wato zakka. Zakka sai ta yi hankuri, dama dai ba kuɗi gare mu ba waɗanda muke fitar da zakka. Eh, muna bayanin zakka ne saboda waɗanda Allah ya ɗora ma su hidda haƙƙi, ko ba haka ba? Eh, muna fatan Allah ya ba mu mu ma mu bayar. Mutum wanda an nagari kullun yana fatan ya samu aiki na alkhairi wanda zai amfanar musulmi. Annabi Sulaiman alaihi wa ala nabiyyina afdalus salatu wa atammu taslim, annabin Allah ne, ko ba haka nan ba ne? Manzan Allah ne, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma mai mulki ne, shugaba ne. Kana iya ce mai shugaba don mulkin shi ba ma ko shugaban ƙasar Amerika bai mulki irin nashi ba, don shi har aljannu yana mulki. Ba sani kun fahimta ba. Qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Kaga ana iya ce mai shugaban duk duniya don mulkin shi babu irin nashi. Sannan kuma mai kuɗi ne. Falamma jaa Sulaiman qala atumiddunani bimal fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Ko ba haka ba? Kaga Allah ya bashi uku, yassa ilimin shi da Allah ya bashi tunda annabta ce wahayi ne, yassa wannan wajen taimaka ma addinin Allah. Mulkin da Allah ya bashi ya sanya shi wajen taimaka ma addinin Allah. Dukiyar da Allah ya bashi kuma ya sanya cikin taimaka ma addinin Allah. Shi yasa in kana malami kuma Allah ya baka kuɗi to nauyi bi gare ka. Eh, ka taimaka da kuɗin ka, baka zuwa ka ce mutane wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, kai don kana malami baka bayarwa. A'a, za a yi ma hisabi kan ilimin da aka baka, za a yi ma hisabi kan mi, kan kuɗin da anka baka. In kana da mulki kuma za a yi maka hisabi akan mulkin da anka baka. Babu wani dubara, in ma ka ɓoye ma mutane baka ɓoye mawa Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya muna mai kyau. Ina ganin sai mu bar wannan mas'ala a haka, sai mu komo cikin tafsiri, sai sati mai zuwa sai a zo a ci gaba da bayanan mas'aloli na waziru zaka. Wallahu ta'ala a'lam. Malan mu sake maimaita aya, wa yawma nahshuruhum jami'a.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Na'am, to kafin mu shiga cikin tafsiri kamar yadda muka saba muna faɗin manhajin da muke tafiya a kansa. Abu na farko asbabun nuzul, in akwai su za mu kawo su, ko ba haka ba? To nan babu asbabun nuzul saboda galibin surori Makkiya a lokacin da ana da'awa a Makka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana can, ana sabkar da ayoyi ba tare da sai asbabun nuzul sun zo ba. Dalili kuma saboda Makka tauhidi ne, ana raddi ne ga mushrikai, ana bayyana aqida ta musulunci, ba hukumce hukumce galibi akwai ba, galibin hukumce hukumce suna Madina. Ɗai kenan. Na biyu sai kuma a zo ilmul munasabat, ko ba haka ba, a faɗi munasabar aya da ayoyin da suka gabace ta ko ayar da ta gabace ta. Abu na uku sai a zo a yi sharhul mufradat, ko ba haka nan ba ne, sai mu bi tafsiri na Jalalaini, in akwai qira'o'i ko wasu mas'aloli na lugha ko na balaga sai a kawo su. In an kare sai a zo zuwa ga masail, ko ba haka nan ba ne. To don haka yanzu kafin mu je akwai mas'ala guda, sai dai mas'alar tana da tsawo, ita ce mas'ala ta yadda mutane da kuma yi musu sakamako. Ita za mu bar ta ƙarshe, ta rayuwa ta ɗan ja lokaci, ina fata an fahimce ni. To don haka tunda mun ce babu asbabun nuzul, sai mu zo zuwa ga mi, zuwa ga almunasaba.
In muka duba littafin da muke amfani da shi, littafi biyu ne, mushaf na Darus Sahaba fi tanasubi wa tanasuqil ayat, ko ba haka nan ba ne? To da suka zo sai suka ce bayan Allah ya yi bayani game da wato abin nan, bayan Allah ya bayanin yadda za a al'amari na kafirai da jayayyar da suke yi, ko ba haka ba, sannan za su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya faɗi yana shirin da wanda ya so, sai Allah ya yi bayanin sakamakon nan, an gane ko, ga yadda zai kasancewa. Ina fata an fahimce ni, ga yadda sakamako, tunda ya ce thumma ilaina marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, za mu ba ku labari kuma mai muku sakamako. To sai shiga fassala bayani, lillazina ahsanul husna wa ziyada, kaga nan sakamako ake zance. Sannan kuma su kafirai, wallazina kasabu sayyi'ati jaza'u sayyi'atin bimithliha, kaga munasaba ta bayyana. Na biyu kuma cikin tafsiri na at-tahrir wa tanwir na Ibnu Ashur rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, ya ce wannan jumla ma'tufa ce ala wallazina kasabu sayyi'ati, waɗanda sun ka aikata mummuna. Yace bi'tibari kauniha ma'tufatan ala jumlati alladhina ahsanu, saboda ita ma ma'tufa ce akan lil ladina ahsanu da kuma walladhina kasabu sayyi'ati. Yace fa innahu lamma dhakara fil jumlatayn as-sabiqatayn, da Allah ya ambata a cikin jumloli guda biyu, na nufin ayoyi, ba wai kawai yana nufin jumla ba, ma yahtassu kullu fariqin min al-fariqayn min al-jaza, da Allah ya faɗi abin da kowanne ce jama'a daga cikin jama'a biyu ta muminne da kafirai abin da take banta da shi min al-jaza'i na sakamako, wa simatihi da sifofin shi wannan simat, sima ne da sinun, sifofinsa. Ja'at hadhihi al-jumla, wannan jumla ta zo bi ijmali halati jami'al fariqaini, kenan ya zo ne a dunkule, wallazina kasabu sayyi'ati, sai ce thumma bi tafsili halin yamtazu biha al-mushrikuna, sai an ka zo da fayyace bayani akan halin mushrikai, li yahsula bidhalika, dan ya tabbata da wannan, an gane ko, dhikru fadhi'in min ahwali alladhina balaghu al-ghaya fi kasabi sayyi'at. A haɗi mummunan hali shine fadhi' da fa'un da za'un da ya'un da ainun, fada'a, alfada'a kenan mummunan halin da waɗanda sun ka kai matuƙa wajen aikata shirka suke akan shi. Ba sani kuma fahimta ba. Kana iya cewa ƙara fayyace bayani ne game da halin waɗanda sun ka aikata mummuna. Kenan kaga munasaba ta bayyana. Shi yasa cewa ilmul munasaba bai da amfani bai dace ba. Saboda mi? Saboda turawa suna ƙoƙarin nuna alƙur'ani a hargitse yake, ana magana kan wani abu sai a tashi kan wani abu. To alhali ko a'a, shi qur'anin nan Allah ce tilka ayatul kitabil Hakim. Hatta da Ibnu Ashur shi da yake ganin babu munasaba tsakanin sura da sura, ga Imamu Suyuti ya littafi Tanasuqud Durar, an gane ko, wanda yake nuna domin shi qur'anin da surorin shi da ayoyin shi da kalmomin shi da harufan shi dukkan su akwai hikima. Shi ko an ce akwai hikima, ai akwai munasaba. Ina fatan kuna fahimta ta. To yana da kyau ɗalibin ilimi ya nemi littattafan da suke magana kan wannan. Ba a ce dole sai ka karɓa ba, amma akwai abin da an ka kawo hujja za ta nuna maka tabbas abin nan haka yake. Mun gane wannan da kyau ko? Wallahu ta'ala a'lam. To yanzu za mu zo a halin mu na uku, shine sai mu zo da bayanin kalimomi a cikin Jalalaini, ko ba haka ba? Tare da cewa in an cimma wata mas'ala ko ta qira'at ko ta lugha ko ta sarf za a iya yin bayaninta. In an ƙare sai a ji zuwa ga mas'alan mu, wato mas'aloli, saboda ita mas'ala faɗi gare ta, shi yasa ake barin ta a ƙarshe. In ba hali ya kama ba na dole sai an abin nan nata. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yawma nahshuruhum, wawun a cikin Jalalaini, wa sai ya kawo fi'ili uzkur, ma'ana ka ambata, ko ba shine uzkur ba? Ina fata an fahimce ni. To amma kaddara abu a cikin ilimin nahau ba abu ba ne wanda addole abin da wani malami ya kaddara kai shi zaka kaddara. Sai dai malamai suke cewa kana iya kaddara abin da yake munasib. Shi yasa za ku ga malaman nahau suna saɓani wajen mi, wajen kaddara abin da aka shafe. Dama an shafe shi ne litadhhaban nafsu kullu madhhabin, dar ranka ya iya kaddara komi. Qur'ani akwai balaga gare shi, kayi kaɗan ka kewaye sani da ilimin Allah. To shi mai Addurrul Masun sai ya ce yawma mansubun fi fi'lin muqaddar, za a yi mishi nasba da fi'ili muqaddar. Yace khawwifhum, kenan khawwifhum yawma nahshuruhum, ka tsoratar da su. Sannan kuma ya ce a'a, au dhakkirhum, ka tunatar da su. To kaga an ce a tsoratar da su, ai su minnai an ce la khawfun alaihim wala hum yahzanuna, ko ba kadan ba ne? To tsoratarwa ta dace da su.
Sai a ce a'a, amma ta wata fuska sai a ce ta dace da su, tunda matuƙar baka mutu akan imani ba, ai baka san makomarka ba. Kenan ta shahi mumin ne, ta shahi kafirai. An gane ko? Yace da an ka ce nahshuruhum, ya ce ad-damiru a'idun 'ala al-fariqaini, ma'ana damiri zai koma zuwa ga mi? Zuwa ga jama'a guda biyu, domin tayarwa ba ta shafi muminai kafirai ba ne su kadai. Ina fata an fahimce ni. Shi wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku, shi ya shafi mushrikai, amma tayarwa ai ba mushrikai ɗaya za a tayar ba. Shi yasa ce a'idun ila al-fariqaini, ya koma zuwa ga jama'a biyu. Wace jama'a biyu? Lillazina ahsanu da kuma wallazina kasabu sayyi'at. Mun ji wannan da kyau. Yana da kyau in ka ji magana ka tsaya ka gane inda ta sama gaba. Abu na biyu, bayan ya kawo wannan, to abin da za a ƙara a nan shine bai ce wa yawma nahshuruhum ba, wa nahshuruhunna, tunda kiyama ai da maza da mata kowa za a tayar da shi, ko ba haka nan ba ne? Sai a ce li taghlibi janibi dhukuri ala janibil inath, kamar yadda ya ce Yusufu a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in, bai ce innaki kunti min al-khati'ati ba. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين، بيتي وكانت من القانتات با، لتغليب جانب الذكور على جانب الإناث. Mun gane ko? Kuma Allah ya faɗa ya ce wa yawma nahshuruhum, sai ce mi? Jami'an. Kaga nan jami'an ya shafi dukkan 'yan adam, domin jami' tana daga cikin alfazul umum. Allah ce wa hasharnahum, sai ce mi? Falam nughadir minhum ahada. Lam harfu jazmin wa nafyin wa qalbin, ko ba kadan ba ne? Jazmin yayi mafi ili mudari'i mujaza jazma, nafyin kuma ya kore, ya ce kuma qalbin qallaba al mudari' ila al madi. Falam nughadir, ba mu bari ba, ko ba haka nan ba ne? Kaga fi'ili mudari ya kuma mi madi, sai ce falam nughadir minhum ahada. Shi ko ahadan na kira ce fi siyaqin nafi tufidu al'umum. Karatu yana son a ba da hujja, rigima, dambe da catch, ko ba ka ba ne? Ba su warware matsala. Matsalar da a cikin zuciyar dan adam wadda bai gane ba, to komi karhinka sai dai in ya kafi ƙarfin shi ya ce maka eh, amma bai yadda ba. Amma idan aka ba shi hujja da dalili, su ne za su kai a inda wannan matsalar take, wannan virus ɗin, sai su mi, sai su gusar da shi, sai ga ya koma daidai. Muna gane wannan da kyau. Shi yasa mutanen da suke karɓar da'awa a ta musulunci a yanzu galibin su ba da yaƙi ba ne, da hujja ne. Kai da kake tunanin dole sai mutane sun karɓi hujja da ƙarfin tuwo, ba sa karɓa, amma da hujja da dalili. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ai afwajan kinnan ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba da makami suka shiga ba. Muna gane wannan da kyau. To madalla, wa yawma nahshuruhum kenan jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan za mu ce ma waɗanda suka yi shirka, makanakum antum wa shurakaukum. Shi makanu yana nufin wuri, kaga makanakum kamar wurin ku zaka ce in zaka fassara shi, amma ba haka ake nufi ba. Wanga suna ne ismu fi'lu amrin. Akwai ismu fi'lu madin, akwai ismu fi'lu mudari'in, akwai ismu fi'lu amrin. To wanga fi ismu fi'lu amrin na sai ka koma cikin littafin nahwu ka ga ma'anar su. Ma'ana malamai sun yi saɓani, wasu sun ce ma'anar shi ilzamu makanakum, kenan ku lazimci wurin ku, ku tsaya nan. Waɗansu malamai suka ce a'a, uthbutu ake nufi, ku tabbata, domin asalin fi'ili na tabbata baya ta'addi, shi yasa bai dace a ce ilzamu makanakum ba, ba a kaddara mishi fi'ilin da ya saba ma ma'anar shi. In lazimina to shi ma ismu fi'il amrin ya koma lazimi, in muta'addi na shi ma ya koma muta'addi. Ma'ana dai Allah ya ce za su tsaya, za mu ce da su ku tsaya wurin ku. Fa zayyalna bainahum, sai mun kai mi, sai muka rarrabe, shine zayyala. An gane ko? Allah ya ce law tazayyalu la'azzabna alladhina kafaru minhum azaban alima. Da sun koma a ɓangare ɗaya ko sun tsabbace, da an azabtar da kafirai. Shi yasa an kace ba a ce a shiga Makka ba. To kalima ta zayyala, ko a lokacin da muka yi tafsiri a cikin watan Ramadan mun ce malaman sarfu sun yi saɓani kanta. Shin zayyala daga zala ya zilu ne ko daga zala ya zulu ne? In an ka ce daga zala Yazilu kenan, zayyalna ya koma fa'ala, domin ya'un ce aka ƙara ma ya'un. Amma in mun ka ce zayyalna daga zala ya zulu, kenan sai zamanto ya'un an ka ƙara, asalin shi zaiwala ne. To da ya'un ta yi maƙwabtaka da wawun, sai aka juyar da ita ta koma zayyalna. Ban san ko mun fahimci wannan ba. To waɗansu malamai suka ce asalin shi daga wancan ne, wasu suka ce amma shi zala ya zilu, intabe, ana nufin na gusar da abu. Zala wato kana iya cewa ziltu shay'a aziluhu, na gusar da shi, na matsar da shi. In kuma kace zala ya zulu, abu ya gushi. Ban sani ko muna fahimta ba. To amma abin da malamai suka rinjayar shine zayyalna asalin shi ya'un ne. Ban sani ko mun fahimta ba. Dalili kuma, in mun ce zayyala fa'ala, fa'ala in ya'un ne, kaga zayyala yuzayyilu tazyilan shine masdarkin shi. Amma in mun ce asalin shi fai'ala ne, tunda zaiwala fai'ala an ƙara ya'un, to sai ya zamanto wazinin shi fai'ala. To amma masdarkin shi tazyil ne. Shi ko duk fi'ilin da ya zamanto fa'ala shi adda taf'il. Fi'ilin da ya zamanto fai'ala ne, to da shi da fa'lala masdarkin shi fa'lala ne. Kaga dahraja yudahriju, sai ka ce mi? Dahrajatan. Baitara shine yayi fashi kenan, yubaitiru baitaratan. To kaga tunda sun ce at-tazyil, kenan masdarkin shi wato at-taf'il ne, kenan asalin shi ya'un ne. Malaman lugha sun ka faɗi, ba ni ba fa. Eh, in ka ji ka koma cikin ad-durrul masun da sauran littattafai zaka wannan. Amma Larabawa suna cewa zayalal makana, kenan ya gusa ya bar wuri. Kenan da zayala shay'a kuma ya gusar da abu. Sai sun ka ce asalin shi da alifkin da alhamza in ka ƙara ko shadda ba sa ƙara mafi'ilin ma'ana, domin mi littakthiri ne, domin kana cewa azilu shay'a, na gusar da abu. To in ka ce zayyalahu, kenan sai zamanto littakthiri, yana nuna abin yayi yawa, ba don ta'addi ba, don fi'ilin da ba mu ta'addi na tun shi na sulasin shi. Mun gane wannan ko? Amma in Larabawa sun ka ce zawala, to ba yana nufin ba zala ya zulu ya gushe. Amma in sun ka ce zawala, akwai zala ya zulu abu ya gushe, akwai zawala shai'a shine ya aikata abu. Ina fata an fahimce ni. An gane ko? Zawala shine mi? Shine yana nufin ya aikata, muzawala. An gane ko? Amma ba su cewa zawala suna nufin faraka, ya bar abu, sai dai su ce zawala bi ma'ana hawala, yayi ƙoƙarin aikata wani abu, ko kuma ka ce khalata, ma'ana ya cuɗanyi wani abu. Ina fata an fahimce ni. Almuhimmu sai Allah ce fa zayyalna bainahum, sai muka rarrabe tsakankanin su. An gane ko? Muka maida su, yana yiwa bainahum tsakanin muminai da kafirai, ko zayyalna bainahum muka rarraba tsakanin mushrikai. An gane ko? Wa junansu. In tabe bainahum ɗin nan muka rarrabe tsakanin mushrikai da abin da suke bauta ma, ko zayyalna bainahum muka rarraba tsakanin mushrikai wa junansu. Dalili kuma saboda mushrikai ba nau'i ɗaya ba ne, na zamani daban-daban, ko kuma a'a waɗansu sun fi waɗansu kafirci, sai muka maida waɗanda suka fi kafirci can da waɗancan. Tunda ko jahannama ai mataki mataki na. Thumma lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha siliya. Mun gane wannan da kyau. To fa zayyalna bainahum wa qala shuraka'uhum, sai abubuwan da suke bauta ma, jam'i na sharik, sun kace, an gane ko, ma kuntum iyana ta'buduna, buku kasance ba kuna bauta muna. Ina fata an fahimce ni. To a nan cikin ad-durrul masun fi ulumil kitabil maknun na as-saminul halabi sai ce intabe da fi'ili na fazayyalna, riƙe da kyau, zayyalna fa'alna fi'ili madi ne, wa qala fi'ili menene? Fi'ili madi ne, qala yaqulu, asalin shi qawala yaqulu, ko ba haka nan ba ne? Yace hadhanil fi'ilani, waɗanga fi'ili guda biyu, madiyani lafzan, lafazin su madi ne. Mun ji da kyau. Yace mustaqbalani, su ɗin nan guda biyu mustaqbalani ma'anan, ma'anarsu tana nufin abin da zai zo gaba. Yace li atfihima, domin an yi atafin su ala mustaqbalin, akan fi'ilin da zai zo, wa huwa yawma nahshuruhum, ranar da za mu tada su. Dama fi'ili mudari'i yufidul hal aw al istiqbal. To kaga nahshuruhum fi'ili mudari, ranar da za mu tayar da su kenan, ba a tayar da su ba. Thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan za mu ci, ka gani shi ma wannan zuwa gaba ne. To fa zayyalna, mun rarrabe, ma'ana za mu rarrabe. Wa qala shuraka'uhum, Ababen bautar su za su ci. To sai ka ce ilimin nahwu bai da amfani, ilimin balaga bai da amfani, ilimin sarfu bai da amfani, ilimin adab bai da amfani. To ya za ka gane nassi? Akwai waɗansu abubuwa waɗanda in shubhar ta taso ba, in ba waɗannan ilimukan ka sani ba, ba za ka iya fayyacewa ba. Shi yasa ina faɗa, ina maimaitawa, a tashi a koyi ulumul ala al-lughawiyya wa shar'iyya, saboda duk ta inda aka fito ma da izinin Allah ka samu damar ba da hujja. Mun gane wannan? Kuma dan ka ba da hujja ba shi ke nuna dole sai an karɓa ba. Kai baka yi annabawa ilimi ba, baka yi annabawa daraja ba, baka yi annabawa sanin uslubi na da'awa ba, amma duk da haka mutane ba su karɓa musu ba wasu. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ya'ti nabiyyun, ya ce mi, wa laysa ma'ahu ahad. Akwai annabin da zai zo babu wanda ya karɓa mishi, in yana da ƴaƴa ba su karɓa mishi ba, in yana da mata ba su karɓa mishi ba. To don haka kuma duk da haka dan wani bai bi shi ba shi ke nuna ya rage ba, ya ka ya to daraja ta rage ta kasance shi annabi. In akwai mallamin da mutum 100,000 ko mutum miliyon 100 suka bi shi, bai kai wannan annabin daraja ba. Shi yasa kada ka damu da duk mutane sai sun yarda da kai, duk mutane sai sun bi ka, yawan jama'a ba ga maka yawan jama'a ake so. A'a, kai dai ka tsarkake niyyar ka yi abin da Allah ya ce. Isar da saƙon, ko annabawa ba su da izinin su shirya da wanda suke so. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ko ba haka nan ba ne? In alayka illa al balagh. Ko ba haka nan ba ne? Fa inna ma alayka al balaghu wa alaina al hisab. Ba kai ne kake isar da sako ba, amma wani sai ga ya damu da dole sai mutane sun karɓa mishi. Duk yadda ka kai bayani ba kai annabawa kuma su karɓa musu ba. Kai dai ka isar da saƙon Allah. Muna gane wannan da kyau ko? Sai ya ce kuma wa nadhiru wa huma nadhiruhu qawlihi ta'ala, irin wannan ya zo cikin Alqur'ani inda Allah ba da qissar Fir'auna, ya ce yaqdumu qaumahu yawmal qiyamah. Fir'auna zai shiga gaban mutanensa, fa awradahumun nar, ya kada su a cikin wuta. Kaga yaqdumu fi'li mudari'i ne yufidu al-hal aw al-istiqbal, zai shiga gaban su ake nufi, amma ba a ce fa yuriduhumun nar ba, sai an ka ce fa awradahumun nar, ya sa su wuta. Mun gane wannan? Sai ya ce to wa iyana, inda su an ka ce iyana, ma kuntum iyana ta'buduna, ba ku kasance ba kuna bauta muna mu kadai. Sai ya ce maf'ulun muqaddamun, shi iyana maf'ulun ne wanda an ka gabatas, quddima, dalilin kaddama shi lil ihtimami bihi, saboda yana da muhimmanci nan ta fuskar mi, ta fuskar ma'ana. Ai ana suna iya cewa ma kuntum ta'buduna na, amma sai aka ce ma kuntum iyana ta'buduna, dan muhimmancin su tsarkake kansu ana gaban Allah. In ko ana gaban Allah akwai mi, akwai matsala. Tun da gaban Allah ka hison ka tsira, ko Turawa suke cewa devant Dieu et devant le peuple, gaban Allah gaban mutane, ai lamari ya ɓaci. Ashe Turawa ma sun san kiyama ba ta da kyawu, amma cewa na sun kai ba su imani da ita ba. Tun da devant Dieu et devant le peuple, ai wannan sai kiyama. Muna ganewa? To saboda waɗanda aka yi shirka da su gaban Allah dole na su yi ƙoƙarin barantar da su, shi yasa sun ka ce ma kuntum iyana ta'buduna, ba sai ta'buduna ba, a'a mu ɗin nan ni na ka ce ma kaza, a'a wallahi ba ni ba ne. Dole ka barantar da kanka, ko ba haka nan ba ne? Ko an zo wajen shari'a, wajen yan sanda ko wajen jandarmomi, an gane ko kotu, mutum ai sai ya gabatar da kashe ce ni a ni ban yarda da wannan ba. Shi yasa kake ganin ko a shari'ar Turawa, shari'a ta Turawa, in an ka zo in za procureur zai gabatar da shari'a, me yake cewa? Sieur, le sieur. Baka jin ya ce monsieur, dama monsieur ke ai monsieur na ko. To saboda shari'a za a yi, bai cewa monsieur, don mon tana nuna nawa. To shi ko bai danganta dan ta'adda zuwa gare shi, sai ce le sieur. Eh, ka juju hijimu hice, to shi kuma ga kashe yan gauri. To Allah ya kyauta. Sai ya ce lil ihtimami bihi wa lil ikhtisasi, kuma dan saboda keɓantuwa. An gane ko? Ma'ana su nuna ba mu kaɗai kuka bauta ma ba. I ma kuntum iyana ta'buduna, mu ba ku bauta muna kwata kwata ba, mu ba mu san da bautar ku ba. Kenan wato ikhtisas, ibadar ku bata keɓanta da mu ba. Kenan suna nufin a'a mu mun tsira, mun yi takan mu. Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma bai kawo abu guda ba, shine kuma wali ri'ayatil fawasil, saboda a hankalta ma ƙarshen aya, inda sun ce ma kuntum ta'buduna na, kaga ayat ba za ta ƙare ba da mi, Da wazanin da ayoyi waɗanda sun ka gabace sun ka ƙari da shi. Kaga hum fiha khaliduna, hum fiha khaliduna. In an ka ce ma kuntum ta'buduna na, kaga bai yi ba. Tunda da an ka ce lillazina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Kaji an tsaya da nunun. Walladhina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhilla ma lahum min Allah min 'asim ka'annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli mudhlima ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kaji ya kare da nunun. Amma da anka ce wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fazayyalna bainahum wa qala shurakauhum ma kuntum iyana ta'budun. Kaga da an ce ma kuntum ta'buduna na, kaga sai zamanto ya kare da nunu amma mai alif, kaga wazanin ba zai tafi ba. Kenan Qur'ani yana hankalta ma abin da yake da alaka da ma'ana, kuma yana hankalta ma abin da yake da alaka da lafazi. Shi yasa suke kiran al-i'jaz al-ma'nawi wal-i'jaz al-lafzi fil Qur'an al-Karim. Mun ji wannan da kyau? To madalla. Dan haka kaka ce abin babu hujja, a'a, ana kawo shi ne da hujja. Shi yasa ma ya ce da an ka mai ad-durrul masun ya ce wa huwa wajibu taqdimi ala nasibihi li'annahu damirun munfasilun law ta'akhkhara anhu la lazima ittisaluhu. Domin iyana yana rabuwa da fi'ili, amma inda an maida shi can gaba to sai ya haɗe, sai ya koma mi, sai ya koma ma kuntum ta'buduna na, ba mu kuke bauta ba. Kenan kaga nan sai ya zamanto mi, sai ya zamanto ya haɗu tare da fi'ilinsa, amma sai an ka ce iyana, kaga ya zamanto damirun munfasil, inda ya koma baya da ya koma damiri mi muttasil. Mun ji wannan da kyau? To wannan shine abin da yake da alaka da wato lafuzza waɗanda wannan ayar ta ƙumsa. Kafin mu je zuwa ga mas'ala, saboda yanayi na lokaci, shine cewa tunda yau ranar farko ce za mu bi abubuwa a hankali. Shine cewa kai kullum ma ya kamata mu bi su a hankali ko? Ga wani ya ce wance a yau ranar farko ta za mu abubuwa da hankali, ya ce a an yi abin nan, domin mas'ala ta alhashru mas'ala ce wadda tana da abubuwa masu yawa. Akwai hadisai karkashinta, akwai ayoyi, kenan ba za mu yi mata mi ba, ba za mu yi mata gaugawa ba. Shine cewa a cikin littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakar bin Abdul Qadir Ar-Razi ya ce fa in qila, idan aka ce kaifa qala Allah ta'ala, ya ne Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an, ranar da za mu tado su gaba ɗaya, thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan mu ce ma waɗanda suka yi shirka, makanakum, ku tsaya wurinku, antum ku wa shuraka'ukum, da abin da kuka bauta ma. Makanakum ta'kidi ne na dhamiri wanda a cikin wato abin nan damiri wanda a cikin ismu fi'lu amr. Domin an ce makanakum kamar an ce maka uthbut anta, kenan kaga anta din dama uthbut akwai anta a cikin shi. Amma Ibnu Atiya ya ɗauke shi a matsayin mubtada, shi antum mubtada ne, an gane ko? Kenan antum wa shuraka'ukum, an gane ko? Kenan uthbutu, ku tabbata. Amma malamai da dama in ka diba cikin Ad-Durrul Masun, musamman Abu Hayyan at-Tauhid, ya tafi cewa i'rabin antum a matsayin mubtada yana da rauni, don Qur'ani yana amfani da wannan a wurare da dama. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Ba sani ko mun fahimta ba. Sai ya ce wa qala fi mawdi'in akhar, kina cikin As'ilatul Qur'an al-Majid, Allah ya ce wani wuri wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, ko ba haka nan ba ne? Allah ba zai yi musu magana ba ranar tashin alqiyama, aya ta 175 a cikin mi Suratul Baqara, 174. To a nan mai har da Alqur'ani, wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. A cikin Ali Imrana, wala yukallimuhumullahu wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Allah mai har da Qur'ani, kai hattara, dan in sun ka ji ka baka sa wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamati ba da tashin abin nan cikin Ali Imrana sai sun abin ka, in kuma ka sahi cikin Baqara sai sun jawo ka baya. To nan kaga Allah ya ce ba zai musu magana ba, nan ne iskalin yake. Wala yukallimuhumullah, Allah ba zai yi musu magana ba. Kuma nan ya ce thumma naqulu lil ladhina ashraku. Kai dan Qur'ani yura kana cewa a'a wai hadisi kaza an ce kaza a cikin Qur'ani ma, in baka san ka'idodin ilimi ba, nan ma cikin Qur'ani an ce kaza kuma an ce kaza. La yukallimuhumullah, Allah ba zai musu magana ba, ko ba haka nan ba? To kuma thumma naqulu lil ladhina ashraku, muka ce da waɗanda suka yi shirka. Tau A alƙur'anance, in ji ɗan ƙur'aniyuna. Sai ce, ƙulna, za mu ce, yawmal qiyamati mawaqifun, ita ƙiyama tana da wuraren da za a tsayuwa, wa mawaqin, akwai bagirrai daban-daban, gurare daban-daban. Fa fi mawqifin, a wani wuri, la yukallimuhum, Allah ba zai musu magana ba. Ma'ana lokacin da za a taro su, ko ba haka nan ba ne? Lokacin da anka koro mutane anka taro su nan, Allah ba zai musu magana ba. Wa fi mawqifin yukallimuhum, a wani wuri kuma Allah zai yi musu magana. Mun gane wannan da kyau? A wani wuri Allah zai musu magana kenan lokacin da za a yi musu hisabi. Wa nadhiruhu qawluhu ta'ala fa yawma idhil la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Yace irin wannan kamar inda Allah ya ce ranar tashin alkiyama ba wanda za a tambaya laifinsa, ko mutum ko aljani. Suratul Rahman aya ta 39. Yace to kuma wa qawluhu, da inda Allah ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'maluna. Kuma ya ce Allah ya ce yayi rantsuwa da kansa sai ya tambaye su. To cikin su wace ta a ƙarya? A'a, a wani wuri ba za a tambaye su ba, a wani wuri za a tambaye su. Athani, waɗansu malamai suka ce a'a, amsar da za a bayar a nan, almuradu, abin nuhi, annahu la yukallimuhum, Allah ba zai musu magana ba kalama ikramin, magana ta girmamawa. Kinan da ya ce la yukallimuhum, yana nufin la yukallimuhum kalama takrimin. Inda ya ce zai yi musu magana kenan sai yukallimuhum kalama taqri'in wa tawbih, bal kalamu tawbihin wa taqri'. Za a yi musu magana ta zargi, shi yasa za a ce musu makanakum antum wa shurakaukum. Kaga ga magana ce ba ta girmamawa ba. Kina akwai alqalam, alkalamul mutlaq, akwai mutlaqul kalam, kamar yadda Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake cewa. Mun ji wannan da kyau. To kaga dan haka ashe ɗaukan nassi ba tare da hankalta ma sauran nassoshi ba, ko ka ɗauki aya ita kadai ba tare da ka hankalta ma waɗansu ayoyi ba, ko ka ɗauki hadisi ba tare da ka hankalta ma sauran hadisai ba, ko ka ɗauki aya ba tare da ka hankalta ma sauran hadisai ba, mi za a samu? Matsala za a samu. Shi yasa muke kira zuwa ga ɗalibai, kun ga Allah ya taimake mu a Sunna TV EKS mun yi aljam'u bainal ayat, littafi guda biyu. Littafi na farko daf'u Ihamil Idtirab an ayatul kitab na ash-shaykh al-allamatul qur'ani Muhammad al-Amin ash-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Littafi na biyu, wannan littafin As'ilatul Qur'an al-Majid wa ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakr bin Abdul Qadir ar-Razi, akwai mas'ala 1236. Kaga in ka same su ai bayan akwai wasu littattafai, amma waɗannan na ga sun kawo mas'aloli ƙwarai da gaske. Shi kuma Shankiti ya yi ta'asili, ya faɗi ƙa'idodin da ake bi, sai na haɗa su guda biyu. To a zuwa gaba in Allah ya ba mu iko, muna son mu yi ɗauka ko da ba a gidan TV ba ne, aljam'u bainal ayati wal ahadith. An gane ko ya za a haɗa tsakanin ayoyi da hadisai, saboda shi wancan tsakanin ayoyi na, kaga mun ƙare ɗan ƙur'aniyuna. Yanzu kuma sai mu zo aljam'u bainal ayati wal ahadith, ya ne za a haɗa tsakanin ayoyi da hadisai da ake ganin kamar sun ci karo da juna, tunda muna mun karanta da hadisai. Abu na uku, in Allah ya ba mu iko, za mu yi aljam'u bainal ahadith, ya ake haɗawa tsakanin hadisai. Kaji karatu ya zan nawa? Ya zan uku. To guda ya ƙare, sauran biyu in akwai rayuwa Allah ya ba mu iko. An gane ko? Insha Allah a tarba cikin WhatsApp da Telegram, kaji Allah Isa ya bayani, amma ba a yi ba, muna nan muna shirin za a yi. In Allah ya so, karatuttuka suna nan da muke son yanzu a rinka yi, a yi ɗaukar su sai a rinka tura su cikin Telegram da WhatsApp, ba dole ba sai a masallaci ko gidan TV, don hanya ce wadda za ta ƙara sawar ɗaliban ilimi su rinka samun karatu a kowane lokaci, in Allah ya ba mu iko. Mun gane wannan? Yawwa. To kaga dai wannan tana nuna da an ka ce ba za a tambaye su ba a wani wuri, ko wani wuri kuma za a tambaye su, ko a'a ba za a tambaye su ba tambaya ta neman sani. Da Allah ya ce ba wanda zai tambaya, Allah ya karhin ya tambaye ka don ya nemi sani gare ka. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, sace mi fala naqussanna alaihim bi'ilm, sace mi wama kunna ghaibin. Za a ba su ba tare labari ba tare da Allah subhanahu wataala ya faku ba. Wa ma kunna ghaibina, ba mun faku ba, ma'ana ba mu faku da ilimin mu ba, mun san abin da yake faruwa, ba ana nufin zatin Allah yana nan ba. Kuma a nan sai ka yi hattara, akwai wata mas'ala mai hatsarin gaske, shi na cewa ma kunna ghaibina, ko ba haka nan ba ne? A to kuma sai ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, sai ka yi imani da gaibi. To kuma Allah kuma menene? Ai gaibi ne ko? Shi na daga cikin arkanul imanu sit, kuma ya ce wa ma kunna ghaibina. Daga za ka yi kaga daga nan sai ka rikici. Kuma duk qur'anin ne da ya ce wa ma kunna ghaibina, akwai gaibin da yake nufi.
Kuma da ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba, sai ce mi? Illa Allah. To nan kuma ya ce babu wanda ya san gaibi sai Allah. Kuma bai yiwuwa ka tai lahira baka imani da Allah ba kuma ka shiga aljanna. To kuma babu wanda ya san gaibi sai Allah, kuma ya ce yu'minuna bil gaibi, kuma su yi imani da gaibi. Yami ake nufi? A'a, al ghaibul mutlaq la ya'lamuhu illa Allah. Wanga gaibi, yu'minuna bil ghaibi, gaibi ne muqayyad, abin da Allah ya ba mu labari na gaibi shine za mu yi imani da shi. In ba haka ba, ba za ka fahimci nassi ba. Shi yasa rikicin da ake yi a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi, wasu ce bai san gaibi ba. Muna ganewa, mas'ala ce mai sauƙi ga wanda adda kyakkyawan niyya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibul mutlaq ba, gaibi sakakke ba wanda ya san shi sai Allah. An gane ko? Sai in Allah ya so ya sanar da wanda daga cikin bayinsa. Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allah liyutli'akum ala al-ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Kaga gaibi ne nan mi muqayyad, amma ghaibul mutlaq la ya'lamuhu illa Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Walau kuntu a'lamu al ghaiba lastakthartu min al khairi wa massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. To da haka yana da kyau a tattaunawa ta mas'aloli na ilimi mu rinka sawar wato hujja da dalilai ba tare da cin mutunci ba ko zage-zage, domin zage-zage baya sawar a gane gaskiya. Shi zagi ba wanda bai iya zagi ba. Kasancewar mutum ya lalace ba wani abu na mai wahala ba. Lalacewa ba ta da wuya, gyara shine yake da wuya. Mun gane ko? To abu na ƙarshe wanda za mu kawo kafin mu shiga cikin bayanan hashar, tun da lokacin namu ya fara karatuwa ƙwarai da gaske, shine cewa an yi amfani da damiri na jama'a amma ba jama'ar ake nufi ba. Da ya ce wa yawma nahshuruhum, ranar da bai ce yawma ahshuruhum ba, sai ce nahshuruhum. Annunu litta'zim tana nuna girmamawa, ba tana nufin mi ba, ba tana nufin ta'addud ba, domin Allah a aqidar musulmi nawa ne? Da ya ce kuma thumma naqulu, bai ce thumma aqulu ba, annunu litta'zim, kamar yadda kake cewa ku su baba. In ka ce ku su baba, baba nawa gare ka? In ka ce ku su mamma, mamma nawa gare ka? Kaga in ka ce ku su baba yufidu ta'zim la yufidu ta'addud. Idan yana nufin ta'addud ka san shege kenan, tunda wanda bai da uba guda. An gane ko? Eh. Ko a Faransanci zaka ji an ce vous, da yake Ingilishi da vous da tu duk guda ne, you ne, amma da Faransanci an ce vous yana nuna ka girman mutumin. Shi yasa a Turanci in ka ce tu, to ka nuna mutumin bai da kima gare ka, koko can cikin gida na suna magana su wa junansu. An gane ko? Yawwa, thumma naqulu lil ladina ashraku fazayyalna, ka gane bai ce fazayyaltu ba, annunu lit-ta'zim. Wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyana ta'buduna, sun kace bu kasance kuna bauta muna ba. Kaga nan wannan ya nuna sun mi, sun kafirce mai ibadar da suka yi musu. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kam Allah ce wala yunabbi'uka mithlu khabir. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adhab wa taqatta'at bihimul asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim kalla sayakfuruna bi'ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Haka na malamai sun kai bayani, akwai ayoyi cikin Alkur'ani da dama da suke bayani kan wannan. To idan muka zo mataki na ƙarshe, shine mas'ala ta tayar da mutane da tashin alkiyama. A cikin littafin As-Sahihul Masbur na Ustad Dr. Hikmat Bashir, wajen wa yawma nahshuruhum jami'an, ya kawo magana ta Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti inda ya ce wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Sai kawo hadisi wanda Imam Ahmad ya kawo shi kuma ya zo cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu yawmal qiyamati ala qaumin fawqa an-nas. Muna qaum, qaum jam'in shi akwam, shine tudu, ranar tashin alkiyama. Fayud al-umam, za a kira al'ummomi, an gane ko, wa authanuha, da abin da suke bauta ma, wa ma kanat ta'budu, da abin da ta kasance tana bauta ma, kenan gumaka ko duk abin da ba sun ka kasance suna bauta ma. Yace al-awwala fal awwala, za a kira su ɗaya bayan ɗaya. Thumma ya'ti rabbuna azza wa jalla ba'da dhalik, Allah zai zo. In an ce Allah zai zo, waɗansu ce mala'iku za su zo, a'a, Allah zai zo amma bai bar mana sanin kaifiya ba. Wannan ita ce aqida ta salaf, ko ba haka nan ba ne?
Fa yaqulu ma tantaziruna, Allah zai magana, mi kuke jira? Fa yaquluna nanzuru rabbana azza wa jalla, su ce muna jira Allah ya zo yi hisabi. Fa yaqulu ana rabbukum, Allah zai ce ni ne Ubangijinku. Fa yaquluna hatta nanzura ilaihi, sai ce ai mu muna son mu ga Allah. Qala fa yatajalla lahum azza wa jalla, sai Allah ya bayyana gare su. Ya Allah zai bayyana ba mu sani ba. Wa huwa yadhaku, Allah sai ka ce yana mi, yana dariya in zaka fassara shi. Ya Allah yake dariya ba mu san kaifiya ba. A eyo, idan ya zamanto zatin Allah ya bambanta da zatin dan adam, to kenan in an ka danganta aiki zuwa ga Allah zai bambanta da mi? Domin in ka ce a'a Allah ba zai yi ba, kamar ka karyata Ubangiji ne. Sannan kuma a'a in ka ce ka kamanta Allah da halittun shi kuma bai yi ba, domin halittun kansu wa junansu ai ba ɗaya ba ne. Yanzu in ka ce kuka ka tsaya, ai an san kuka ko? To in ka ce kukan jariri ko jinjiri, sai ka ce kukan mace, sai ka ce kukan namiji, sai ka ce kukan kare, sai ka ce kukan ƙato. Ɗaina, kai da kanka ka san kukan ƙato gumzata. To kenan irin waɗannan tun da zati ya bayyana ya bambanta, to kenan kuma fi irin ya bambanta. To sai Allah subhanahu wataala wa yuta kullu insanin minhum munafiqun wa mu'minun Nura, za a ba munafiki da mumini haske, kafiri da ma bai da haske, don Allah ce ka annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli muzlima wa taghshahu dhulma, sai daga baya duhu ya ruho, kinan ma'ana Ubangiji ya makance shi. Yasa waɗansu daga cikin malamai sun tafi cewa hatta da kafirai za su ga Allah ranar tashin alkiyama, sai dai ganin da za su yi ma Ubangiji ba gani ne na rahama ba. Ba sani ko mun fahimta ba. Amma waɗansu suka ce kafirai ba su ganin Allah don ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubuna. Wasu suka ce a'a, a wani wuri na ba za su gan shi ba, amma a can farko za su gane shi. Sun kai aljam'u bainal ayat wal ahadith. Thumma yattabi'unahu, an gane ko, ma'ahumul munafiquna, sannan za su bi bayan magana ta Ubangiji kenan munafikai za su bi ala jisri jahannama, za su zo akan gada ta jahannama. Fihi kalalib, akwai kalalib. Shi kalalib jam'i ne na wato kallub, ko kuma jam'i ne na kullab. Ya an ce kullab ko kallub, to me ake nufi da shi? Wannan kalma tana da ma'anoni daban-daban. In an ce kallub ko an ce kallab, ana nufin sahibul kalbi, mutumin da yake da karnai. Abu na biyu tana nufin a'a muallimu kilabis saidi, mutumin da yake karantar da karnuka yadda suke farauta. Kaga ba dole ba ne sai nashi. Ko kuma shine bambanci shi da na farko. Sannan kuma in an ce alkallub ko kalalib, hadidatun fi tarafin rahali, wato ƙarfe ne wanda ake tsaraf. In an ce tsaraf, gehen arrahal, kamar sirdi ko abin da ake azama doki. Kun ga idan mutum zai hau doki za ku ga akwai wani ƙarfe da ake sawa. To irin wannan abin shi ake ce ma kallu, amma asalin shi icce ne mai kaya. To wannan abin da shi ake in ana son dabba ta zabura sai a dan soka mata shi, sai ga ta zabura. Masu sukan doki suna ganin irin wannan sun san shi. To za a zo akwai kalalib, wannan siradin akwai kalalib cikin shi kenan, karufa waɗanda suke masu kirta. Wa hasak, da hasak. Hasak wani icce ne wanda malamai suna fassara shi da karangiya, ko ba karan ba ne? Sun ka ce icce ne nabatul lahu thamaratun khashina, yana da thamara kamar 'ya'yan itace masu kaushi, sannan ta ta'allaku, waɗanda suke suna ta'alluq, kana iya cewa suna shiga kenan, awsafal ghanami, suna dafe ma dabbobi, wato kenan dabbobi kanana, wa aubaral ibili, sai su ga cikin gashi su maci. An gane ko? Wa inda warqihi shaukun, yana da shaukun kaya, shine malamai suka fassara da karangiya, mai yiwa dai yana kusa ga karangiya. To waɗannan ya'khuduna man sha'a, duk wanda Allah ya so sai sun kirce shi ko sai sun yage shi, sai sun yage shi. Thumma yutfa'u nurul munafiqina, sannan sai Allah ya bice hasken munafikai. An gane ko? Wa yanjul mu'minun, mu'minai za su tsira. Dama Allah ya faɗa, yunadunahum alam nakum ma'akum, ko ba haka nan ba ne? Qalu bala walakinnakum fatamtu, wato qila irji'u wara'akum faltamisu Nura. Yadda ya so yaudari mutane, ya zamna da mutane kamar musulmi ne, daga baya ya ja da baya, haka Allah zai bashi haske kamar mai imani ne, daga baya shi ma sai a juya mishi. Shi yasa in mutum ya ɗauke ka sakare, ya cuce ka, gobe in ya dawo ga ce mai munafiki. Sai in mutum ya cuce ka miliyan 1, sai ya taho da harka ta miliyan 10, gakka ce mai ba za a yi ba, bashi sai ya tsara ta miliyan 10 sai ka sonce mai. An gane ko? Domin mugu in ya gane ka gane shi bai dawowa, amma darasi ake bashi.
Yanzu in ya cuce ka miliyan 2, ya kamar baka gane ba. Yanzu in ya dawo sai ce, a'a, waɗancan miliyan 2 akwai yadda za a yi, zan kawo maka su, harkar ne muke jira. Yanzu ga wata harka ta miliyan 20, sai ka ce mai ba matsala. Sai ya ƙara duk bayanan shi, an tsara takardu da komi, ranar da za a ba da kuɗin sai ka ce to kai kuma wani uzuri ya gitta maka, kuɗin nan ba a same su ba. Sai shi gane cewa ashe yaudara ba ta da daɗi. Shi yasa mugu, kun ga turawa da suke kashe mutane a ƙasashen duniya, amma su ba sa son a kashe su. Da an kashe mutum guda Turai sai an yi sati guda duniya tana ji. Amma ku dibi yadda ake kisan mutane a Afirka da ƙasashen Larabawa, sun koji ba sa yi. Ji yadda Isra'ila take yin kace-kace da Larabawa, Falastinawa, amma duniya tana kallo. Amma yau da an kashe mutum guda nasu, duniya ta kama shi. Shi yasa mugu in ba abu ya kai gare shi ba, bai mi. Kuma yaƙin nan da suka wa gudu sai ya kai can. Putin da ya kare da Ukraine, ina za shi? Turai. Eh, wannan kan ma ka sa shakka. A dai jira lokaci, Rasha sai sun shiga Turai ɗin nan, su yi kace-kace da su. To kaga wannan lokaci na kamata mu ko sai mu samu mu ji daɗi mu shirya. Eh, fatanju awwal zumara, jama'a ta farko za ta tsira, wujuhuhum kal qamari, fuskokin su kamar wata, lailatul badri, kamar rana, wato yadda kai sha bai shine lailatul badri. 70,000, akwai mutum 70,000, la yuhasabuna, ba za a yi musu hisabi ba. Allah ka sanya mu cikin su. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda za su biyo bayan su, ka adwa'i najmin fis sama'i, kamar wato tauraro mafi haske, za su zo hasken su, wato fuskokin su suna haske. Thumma dhalika hatta tahilla shafa'a, kina ana yi haka, hasken na raguwa har a zo wajen ceto, fayashfa'una, ko har a zo ga ceto, fayushfa'una, za a cece su, hatta ya khruja man qala la ilaha illallah, har sai wanda a cikin wata ya fita wanda ya ce la ilaha illallah, fi qalbihi mizanu sha'ira, gwargwadon wato imanin shi akwai ya kai kamar nauyin abin nan sha'ira kenan, dan alkama. Fayuj'alu bi fana'il janna, sai a kai su a filin aljanna, ba wato fana, akwai fina akwai fana. In an ce fana abu ya ƙari, alfina'u shine farfajiya kenan, bi fina'il janna. Wa yuj'alu ahlul jannati yahriquna alaihim, wa yaj'alu ahlul jannati, yan aljanna sai su fara, nan ja'ala ba ana nufin ba sun kasance, a'a, yaj'alu sai su fara, ahlul jannati, su yan aljanna, yahriquna alaihim min alma'i, suna zuba musu ruwa, hatta yanbutuna, sai jikinsu yayi tsiro, nabata shay'i fi sayli, kamar yadda abu yake tsiro, wato abu yake fitowa a cikin tsiro, kamar in an shuka abu ya fito a cikin godabe na ruwa, shine as-sail. Wa yadhhabu harquhum, sai kunar da wuta ta yi musu, wannan bakin sai ta tafi. Thumma yas'alu Allahu azza wa jalla, thumma yas'alu Allah azza wa jalla, sannan yas'alu Allah kenan daga cikin su mutum zai ɗaya daga cikin su ya tambayi aljanna, hatta yaj'alu lahu dunya, sai Allah ya bashi aljanna, fili a aljanna irin faɗin duniya, an gane ko, wa ashrata amsalha, da kuma duniya guda 10. Kaji abin da za a ba mutum guda, amma ga Allah wannan ba wani abu ba ne, domin da kun fa yakunu duk ana ba kowa abin da shike so. Dama dan Allah ya jarraba ku ne. Ka san suna cewa me yasa Allah bai ba kowa kuɗi ba? Ai an ka ba kowa kuɗi duniya ba ta zamnuwa. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. In kowa na da biliyan 10, wa zai ma wani noma? Wa zai ma wani wanki? Kai tamanin ka wani na wani ma son shi kai a bashi kuɗi ya sai makamai ya hallaka mutane. To in duk waɗannan suna da kuɗi, yaushe duniya za ta zama lafiya? Shi yasa da kaga Allah bai ba ko kuɗi ba, dan Allah maruwaci ba ne. A'a, ya san da duniya ba ta zaunuwa. Biyayyar da kaga da yawa daga cikin talakawa suna yi, wallahi wasu ba don Allah ba ne. Kina mai gida lahiya lumi ko? Alhamdulillah mai gida. Wallahi wannan in cikin daji na ko kashe kashe na yi. Eh, bala'i na talauci yasa ganin wasu da yawan mutane daga ganin suna da ladabi, wallahi talauci na. Da sun yi kuɗi to bala'i zai tashi. Shi yasa sai Allah ya bar su talakawa don duniya ta zama lahiya. Sannan in an ka ba kowa kuɗi, wa zai yi karatu? Wa zai yi ƙere-ƙere? Wa duniya ce ba za ta yi ba sai da duk abin da kaga Allah ya aza duniya bisa gare shi. Dan kaga wani talaka kaga bai kuɗi ba, kana ganin kamar Allah ya yi ka sani shi. Kuma Allah ba marowaci ba ne. Halin mutane Allah ya sani. Kaje ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard, da sun yi ta'addanci a bayan ƙasa. Yanzu ma da babu kuɗin yinin yadda sun ka wadata, kaka ta'addancin yake. To in kowa ya kuɗi wa? Kaga kowa sai makamai. To in kowa na da makami kuma yaushe rayuwa za ta yi? Ba za ta yi ba. Ɗauki yanzu ƙasashen Larabawa inda yanzu kamar ƙasar Libya da babu gwamnati, kowa na da makami. A gidan mai in za a sha mai yanzu na wani zai ɗauko bindiga ce don me za ka shiga gabana? Eh, wai ka an ce wai akwai hukuma ta Benghazi a Haftar, an gane ko? Akwai hukuma ta abin nan ta Trablus, An gane ko? Tripoli, ƙarya ne. Kowace unguwa akwai shugaban ƙasa, kowace ƙabila. Libya shugaban ƙasa ya yi dubu. Dama Gaddafi ya faɗa musu in ni tafi Libya sai tafi Afghanistan lalacewa. Yau kowa da makami, waye shugaban wani? Wa zai ba wani umarni? Babu. In kana da kuɗi, matarka tana da kuɗi, tassa wando kassa wando, to ina namiji na mace? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. To almuhimmu dai kaji abin da za a ba su. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, kuma ya zo cikin Sahihi Muslim min tariq Ibn Jurayj an Abi Zubair, an gane ko? Amma ya ce wa qad Ustad Dr. Hikmat Bashir ya ce wa qad waqa'a fi ba'dihi tashif wa takhlit. Cikin riwayoyin shi akwai an samu tashif, wani ilimi ne cikin ilimin hadith, ma'ana caccanza waɗansu kalmomi an yi kuskure, wa takhlitun, kuma wani hadisin sai ka iske an cakudo da wani hadisi. Yace nabbaha alaihi Muhammad Fuad Abdul Baqi, ɗaya daga cikin waɗanda sun kai aiki ga hadisin Sahih Bukhari da Muslim. Fuad Abdul Baqi da ya aiki ga Sahih Bukhari da Muslim ya nabbaha cewa akwai wannan, wa bayyana haqiqatahu, kenan ya nuna haƙiƙanin inda an kai takhlidi da waɗansu abubuwa. In kana so sai ka koma can. Ina fata an fahimce ni. To ƴan uwa, wannan ita ce khutuwa ta farko wajen bayanin yadda za a taro mutane a ranar tashin alkiyama. Sati mai zuwa in akwai rayuwa, akwai littafi na alqawaid al'usuliyya, akwai hadisai da za mu zo mu ɗauko, an gane ko, da waɗanda ni ƙaro, da kuma littafin al-ahadithul mushkila alwarida fi tafsir al-Qur'an al-Karim. Akwai mas'ala guda game da kenan ya zamanto littafi biyu za mu yi bayani game da yadda za a tado mutane ran tashi alkiyama da sakamako. Sannan mu je aya ta gaba in Allah ya so ya kaddara. Amma Alaramma, kafin mu abin nan, baka karanta mana ko da aya biyu ne mu jiya. Na'am,
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Cike, cike, cike.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai ku duniya kullum ba akwai sabo ba.